A bisa tafarki da aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Muftiyan, sannan yana fatawa ne bi mazhabi Malik, da mazhabar Imamu Malik, fi aglabil ahayin, a mafi yawan wato ainihin halaye, a mafi yawan lokuta. An gane ko? A mafi yawan lokuta Malam Abakar Mahmud Gumi yana fatawa ne da fatawar mazhabar Malikiya. An gane ko? Da haka dan Malikiya ne, amma ba bai dunkule kanshi da Malikiyar gaba ɗaya ba, kamar yadda yau wasu suka tafi a Malikiya duka kuma suna da awar Izala ko sunna. Malam Abubakar Mahmud Gumi, na ga wani matashin malami da yake karanta littafin, shi ma yana cikin waɗanda littafan suka zo hannunmu tare da shi, Malam Saifullahi, ya ce dalilin da ya sa Malam Abubakar Mahmud Gumi a wancan lokaci ya tafi a mazhaba ta Malikiya, saboda irin rikice-rikice da saɓanin da ake da shi a wancan lokaci. Sannan a wannan lokaci kuma dukkan aƙidu, ɗariƙar Ƙadiriya da Tijjaniya, kun san kafin zuwan Malam Abubakar Mahmud Gumi babu wata fada'awa ta alkitabu wa sunna. Ko dai ka samu mutum ne yana ɗariƙa ko yana ɗariƙar Tijjaniya ko ɗariƙar Ƙadiriya, ko kuma ka same shi ɗan babu ɗan babu, amma babu wata aƙida bayan wannan. An lura? Shi yasa kaga masu cewa aƙid izalar yaushe ta zo, daga cikin hujjarsu sai su ce ai izalar ma sabuwa ce. Matsalar shine ita izalar ba shine abin dubawa ba. An gane ko? Shi Malam Abubakar Mahmud Gumi ma abin da ba sani ba, ba shi ya kafa izala ba, shi ba shi ya kafa ƙungiyar izala ba. Shi kira yayi, shi da awaye ta yi abinsa ta alkitabu wa sunna, a dawo kan doron karatun Alƙur'ani da sunna, kuma ala fahimi salafus salih, a bisa fahimtar magabata. Shi kiran da i kenan, ba shi ya kafa ƙungiya ba. Marigayi Sheikh Ismaila Idris shine ya kafa ƙungiyar izala. Shi kuma lokacin bayan ya karɓi da'awa ta Malam Abubakar Mahmud Gumi ta Alƙur'ani da sunna, sai ya ga cewa to ai ya kamata wannan kiran a riƙa yi lungu da saƙo, gari gari, ƙasa ƙasa, yanki yanki, a riƙa yawo ana wannan da'awar ta Alƙur'ani da sunna, don a cire mutane daga bin wasu shehunnai, wasu waliyai, wasu wanda ake ɗauka cewa kamar ya zama dole ne a bi layinsu ko tafarkinsu. An gane ko? To wannan yasa kuma a lokacin ba zai yiwu ka kama kira da wa'azi ka tsira ba ka sha, har sai ka kafa ƙungiya wadda gwamnati ta yadda da ƙungiyar da rijistar ta, sai zama ka samu lasisi daga gurin gwamnati don ka yi da'awarka salin alin, babu wanda zai tsangwame ka. Dalilin da ya sa marigayi Sheikh Ismail Idris ya kafa ƙungiyar Izalatul Biɗa kenan. Lokacin da ya zo ya samu Malam Abubakar Mahmud Gumi cewa yana son ya kafa ƙungiya ta da'awa, a yi rijista da gwamnati kamar yadda CAN take da rijista, kamar yadda Jama'atu Nasrul Islam take da rijista, don ya zama su ma suna da damar yin wa'azi, suna da lasisi a ƙasa ko. To da ya zo ga ƙungiyar Izalatul Biɗa, sunan ƙungiyar shine gusar da biɗa, ƙungiya ce ta gusar da biɗa. To sai Malam Abubakar Gumi ya ce da shi ya kamata ka ƙara da wa Iqamatus Sunna, domin ya kamata idan an gusar da biɗa to a tsayar da wa? A tsayar da sunna. To wannan shine dalili sai da ƙungiya ita ce Izalatul Biɗa, gusar da biɗa, wa Iqamati Sunna, sai kuma a tsayar da sunna. In an gusar da biɗa sai kuma a tsayar da wa? Sunna. In an kori biɗa a guri, to sai kuma a tsayar da sunnar Manzon Allah a gurin, ta tsaya da kafafunta. Wannan shine hikimar kafa ƙungiyar. Da haka ka daina ruɗuwa da wai yaushe ne aka kafa ƙungiyar, ko kuma ai Malam Abubakar kuma ma yaushe ya zo. Wannan hujja ce ta jahilai. In ka faɗi wannan sai mu ce maka to ai shi ma Tijjani da ake ɗariƙar Tijjaniya, shi ma sai da Annabi ya bar duniya da shekara 1150 sannan a tsuguna a haife shi. Kaga ashe shi ma ai sabo ne ai. Shi ma ayin haka ne, ai shi ma yaushe ya zo kwata-kwata? Shi ma bai daɗe da zuwa ba kenan. Dan har yanzu da nake magana, har yanzu da nake magana bai shekara 500 da zuwa duniya ba, har haihuwar shi har zuwa yau bai shekara 500 ba. To kaga ashe shi ma zuwa yayi. Da haka wannan ba shi ba ne. Amma yanzu za a zo a kalli me izala take kira a kai na aƙida da sunna, me ɗariƙar Tijjaniya take kira a kai, me Ƙadiriya take kira a kai, waɗancan me suke kira a kai. Wannan shine abin lura.
Sai yanzu a zo a sa kowace aƙida, kowace ɗariƙa, kowace ƙungiya, sai a zo a sa ta a faifai, wacce ce take daidai da Alƙur'ani da sunna? Shine ma'aunin kawai. Yanzu ma'aunin ba shine a lura yaushe ta fara ba. An lura? In wannan ne, to duka za mu ajiye su. In dai farawa ne, duk za mu ajiye su. Alƙur'ani da sunna ya riga su. Duk mu daina ɗariƙar Tijjaniya, mu daina Ƙadiriya, mu daina Izala, a dawo Alƙur'ani da sunna, shine kawai. An gane ko? To wannan shine. Da haka wato ainihin Malam Abubakar Mahmud Gumi yana a lokacin, saboda akwai rikice-rikice, sannan da waɗannan ɓangarorin gaba ɗaya, da 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya, duk sun yarda da mazhabar Malikiya. To sai Malam Abubakar ya fahimci yanzu idan ya zo ya saba wa Malikiya, tunda da ita ne mafi yawancin aƙidun da ake da su a wannan zamanin, a wannan lokacin, duk sun yarda da wannan mazhabar, duk akai ake. Idan ya zo ya saba ma mazhabar Malikiya, to sai ya zama cewa yana daga cikin makamin da za a yaƙi abin da ya zo da shi. To kuma balantane mazhabar nan ta Malikiya, ai ba wai dama mu muna kyamatar Malikiya ba ne dan akwai illa a ciki. A'a, abin da ake so kawai ka gane shine da mu abin da muke kira akai shine a mazhabar Malikiya da Shafi'iyya da Hambaliya da Abu Hanifa da Abu Hanifa ko Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, sai Shafi'iyya, sai Malikiya din, ko ba su ba ne? Waɗannan duk mazahib ne da ana karɓa a wajensu kuma ana iya bari. Dukkaninsu wasu hanyoyi ne, wasu mazhabobi ne da suka yi hidimta wa addini, suka fitar da mas'aloli na addini wanda ni ko kai ba za mu iya fitarwa ba. Sun yi ƙoƙari wanda ba za mu iya yi ba yau a cikin addini. Wannan sun sauƙaƙa mana, idan muna neman hanyar da za mu bi, sai ya zama ga waɗannan hanyoyi. Amma fa ka sani, idan an samu wani abu a Malikiya ko Shafi'iyya ko Hambaliya ko Hanafiya da ya saba wa karantarwar Alƙur'ani da sunna, abin da ake so ka gane, abin da mu muke akai shine, to sai mu aje Malikiya, mu aje Shafi'iyya, mu aje Hambaliya, mu aje Hanafiya, sai mu bi Alƙur'ani da sunna. Dan Allah bai turo mana Malikiya ba, Allah ya turo mana Annabi Muhammadu ne. Allah bai turo mana Shafi'iyya ba, Allah ya turo mana Annabi Muhammad ne. Allah bai turo mana Hambali ko Hanafiya ba, Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya turo mana. Dan haka dukkaninsu idan muka samu sun saba, sun sauka ga wata fatawa sun yi amma ta saba wa ta Allah, ta saba wa ta manzon Allah, sai mu bar nasu, sai mu riƙe asali. Wai anya kun gane kuwa? Mu ba mu da wata kiyayya da mazhaba face wannan. Wai anya kuna gane karatun? Wannan shine. Sannan kuma dukkaninsu su masu mazhabobin sun yi ishara zuwa ga wannan magana da nake faɗa. Imamu Malik da kansa ya ce, yake cewa ma minna illa raddun wa mardudun ilayhi, ya ce illa sahiba hadal qabr. Imamu Maliku ya ce babu wani a cikin mu face ana mai raddi, yana raddi. Imamu Malik yana iya yin fatawa a mai raddi, a ce wannan fatawa kuskure, ta saba wa Allah da manzon Allah, saboda shi ba Muhammadu ba ne, shi ba Muhammadu Rasulullahi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce babu wani, Imam Malik ya ce babu wani a cikin mu face ana mai raddi in yayi kuskure. Sai ya nuna kabarin manzon Allah, ya ce wanda ba a wa raddi shi kadai ne, shine manzon Allah. Ashe ko wata irin fatawa ana iya karɓa, ana iya bari, in dai ba ta manzon Allah ba. Annabi ne ba ka da zaɓi. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. To wannan manzon Allah kenan. Amma wanda duk ba manzon Allah ba, in yi fatawa sai an dora ta a ma'auni, ma'aunin karɓa ko rashin karɓa. Shi yasa wata ran ɗalibin Imamu Maliku, Imam Maliku ya fatawa, aka mai tambaya game da tsatsefe 'yan yatsun kafa da na hannu a alwala. Imam Malik ya ce wannan babu wani abu, kawai ka wanke kafa ka tashi ka yi gaba. Yace babu wani hadisi a gurinmu. Ɗalibin Imamu Malik bayan an gama karatu sai ya zo ya zauna gaban malam, sai ya ce akar makallahu, fatawar da kai ɗazu ta tsatsefe 'yan yatsun kafa, cewa ba a tsatsefe 'yan yatsu, ko babu wani hadisi? Sai ce ni ina da hadisi. Sai ce ba ni mazajen hadisi in ji. Sai ce an wane, an wane, an wane, ya jero mai mazajen hadisin har zuwa ga an Rasulillahi, har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana kaza. Ya kawo manzon Allah ya kasance yana tsatsefe 'yan yatsunsa Na ƙafa da na hannu in yayi alwala. Imam Malik ya ce waɗannan mazajen da ka kawo sun inganta, kuma hadisin ingantacce ne. Da gobe a dawo karatu, Imam Malik ya kawo riwaya daga ɗalibinsa, ya karanto ta yadda ɗalibin ya karanta masa. Ya ce don haka mun goge fatawar da mi ajiya cewa ba a tsatsefe 'yan yatsun kafa, yanzu ana tsatsefewa saboda abin da ya inganta na hadisi daga wane zuwa wane zuwa wane zuwa ga manzon Allah. Da haka ana tsefewa, tsefewa sunnar manzon Allah ne. Imam Malik yana fatawa ya canza, saboda ba Annabi Muhammadu ba ne shi. Haka Imamu Shafi'i, haka Imamu Ahmad bin Hanbal, duk suna fatawa su canza. Imamu Ahmad, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, yake cewa wato ainihin idan sahhal hadis, ice duk idan hadisi ya inganta fa huwa mazhabi. Ice duk inda hadisi ya inganta, can mazhabata take. Ice in dai hadisi ya inganta, to mu ma muna can. To Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Abu Shafi'i, shi ya ce in hadisi ya inganta yana can, kai kuma kana nan, kai kuma kana nan, ka ce su kake bi. Imamu Shafi'i ya ce duk abin da ya ga mun tafi akan shi, to ba mu da wani ilimi ne na wani hadisi face wannan. Daga lokacin da muka samu wanda yake ya inganta, ya fi abin da muke kai, ya ce ko ka sani ko baka sani ba, ko ka ga maganar mu ta dawowa ba ko ba gani ba, ka tafi abin da ya inganta daga Annabi, ka bar mana namu. Wannan duka haka su karantar. To a lokacin kaga idan Malam Abubakar Muhammad Gumi ya ce zai kawo fito ya saba wa Malikiya, da musamman da abubuwan da Maliki ya ta zo da shi, to zai samu ƙalubale wanda yake rikici mai yawa. To wannan yasa mafi yawan fatawarsa shi kanshi sai zama ya tafi akan fatawar wato ainihin Malikiya. An gane ko? Abin da yasa na kawo wannan haka ba dalili ba ne na abin da 'yan gargajiya suke yi da sunan Izala, da sunan sunna, su suna nan akan Malikiya ko za a mutu ko za a yi rai. Wannan kuskure ne, kuma ƙarya ne. Ba Malikiya kuke bi ba. Ko Malikiya suke bi? Ba Malikiya suke bi ba. Dan a Malikiya akwai riƙe hannu, akwai ɗora dama akan hagu, a ɗora akan ƙirji, akwai a Malikiya, ko kuma ba kwa yi. Akwai kuma a Malikiya, hatta a Muwatta'u ta Imamu Malik akwai. Imam Malik ya ruwaito, gashi nan. A Malikiya ba Malikiya ba ne take wando, ku kuma kuna take wando, kuma kuna koyan kanku Ahlus Sunna. Wannan duk ya saba wasu abubuwan ga sunan san rai. Inda tahajjud ɗin nan, kwanan nan fa wani cikin su, waɗannan yan gargajiyan, kwanan nan wani cikin su ya ce wai da tahajjud da taron maulidi ɗaya ne. To shi ma wannan Malikiya ce ta karantar? Son zuciya, ba Malikiya kuke bi ba, son zuciya kuke bi. Kuma mu ba munafikan addini ba ne wallahi, tun da karatu ne ya biyo ta kai sai mun faɗa. Tahajjud fa Annabi yayi, hasahabban Annabi sun yi, amma saboda son zuciya wai mutum ya ce wannan wai wannan wai bid'a ne, bid'a ne, kuma ya ce matsayinsu guda da maulidi. Sannan tahajjud, aya nawa muke da ita a cikin Alqur'ani da take magana tahajjud? Hatta kalmar tahajjud din sai da ta zuwa Qur'ani: wa min al-layli fatahajjar bihi. Wanda in kashe ka aka ka kawo ayar maulidi, ba ka iya kawo ta da lafazin kalmar maulidi, amma ya ce duk abu guda ne saboda son zuciya da kuma sunan bin mazhabar Malikiya. Da haka ba 'yan Malikiya ba ne, 'yan son zuciya ne. Son zuciya ne kawai. Sallama ɗaya a sallah, ka riƙe kai kullum sallama ɗaya za ka yi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ma Malikiya ce? Wala ba Malikiya ba ce. Eh, assalamu alaikum, wala ba Malikiya ba ce. Wannan son zuciya ne. Kuma ko da ya tabbata Malikiya ce, in dai hadisi ya inganta, me naka na barin hadisi ka bi Malikiya? Me naka na barin hadisi ingantacce ka bi Malikiya?
Akwai shi wannan baban bolan fa, shi ma yanzu azumin nan da muke ta yi na sittin Shawwal, ya ce wannan shi ma azumin na sittin Shawwal bai inganta ba. Me ya dalili? Maimakon ya ce maka hadisan ne da suka zo da maganar sittin Shawwal dukkaninsu ne, ko ya ce maka da'ifai ne, sai ya ce saboda a fatawar a hadisan Malikiya gaba ɗaya babu hadisi. Gaba ɗaya a hadisan Malikiya da tafan Malikiya babu hadisi. Da haka su ba su yadda ba tunda bai zo a hadisan Malikiya ba. Dan ya inganta a Bukhari ko a Muslim ko Ibn Majah ko Tirmizi ko Nasa'i ko Abu Dawud, to wannan babu ruwansu da shi tunda babu a Malikiya. Wannan ba shine Malikiyar da Malam Abubakar Gumi yayi ba. Ku son zuciya ne kuke yi, ku yan biyan san rai ne. Shi yasa zaka gane malikiyar su daban, ta Malam Abubakar Gumi daban. Allah ya ji kan Malam Abubakar Mahmud Gumi. Kullum waye ya sa karatun littafin Sahihul Bukhari? Idan Malam Abubakar Mahmud Gumi yana da ƙiyayya da hadisan Annabi, zai sa karatun Sahihul Bukhari? Malam Abubakar Mahmud Gumi kullum taken karatunsa, in ya zo karatun Sahihul Bukhari, sai ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya gawa. Ashe duk ba su gane wannan karatun ba. Waɗanda fa suke waɗannan abubuwan na son zuciya, a lokacin da Mahmud yake faɗa wannan suna zaune, yana cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya gawa ga al'umma musulmi. Shi yasa da ake ta magana wai waɗannan ƙungiyoyin su dawo su sake haɗewa, ba ma ƙin a zo a haɗe, amma abin da muke ƙi shine haɗin baki. Suna nan sun shahara, suna nan wasu suna ta kira a zo a haɗe, a bar wannan ɓarakar, ba daidai ba ne. Rabuwa kowa ya san ba daidai ba daɗi, kuma rabuwa ba alkhairi ba ne. Amma tambayar shi ne, mun ji za mu zo a haɗe, a haɗe a kan me? Shin za mu zo mu haɗe kuna nan kuna ƙin ƙiyayyar sahabban, kuna nan kuna ƙiyayyar hadisan Annabi da sun inganta, kun ƙi ku yi aiki da su? In kuna son mu haɗe, ku riƙa yin sallama biyu, don hadisin sallama biyu ya inganta, ya tabbata. Ku riƙa riƙe hannu a sallah mu gani tun kafin a zo a haɗe, don riƙe hannu a sallah hadisin Annabi ne kuma ya inganta. In kuna son mu haɗe, ku riƙe ɗaga wandunan ku kuna sama, kamar yadda Annabi ya ce suturar mumini nisfu sa. Yaya kun yi watsi da hadisan manzon Allah, kun yi watsi da karantarwar manzon Allah, kuna bid'antar da tahajjud da abubuwan da suka inganta da Annabi, kuma ku zo ku ce mu haɗe? Haɗewa kuke so mu yi a alkitabu wa sunna ko haɗe baki kuke yi? Da haka mu ba ma goyon bayan a zo irin bakin da ai a baya. Allah ya gafarta wa Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan, ba dan ya rasu ba. Bayan an haɗu an rabe, ya zo ya karatu, ya ce dama kallon mutane ya yi, ya ce bai yiwuwa mutum ya kafirta ka shekara da shekaru, baya bin ka sallah, baya cin yankanka, bai yadda kai dan uwansa bane, bai yadda kai mai sallah ya amsa. Kawai rana ɗaya sai a zo a ce in kai yanka ba zai ci ba. Kawai rana ɗaya a zo a ce an haɗe. Yace ya kamata in za a haɗe a ya gamsu abin da yi a baya kuskure ne. Shi ya fito ya gaya wa duniya, na kafirta wane ba bisa haƙƙi ba, na zalunci wane ba bisa haƙƙi ba, da na ce ba a cin yankan shi ƙarya nake yi. Ya fito ya ƙaryata kansa da kansa. Mutane sun yi watsi da sunnonin manzon Allah shekara da shekaru. Shin yanzu waɗannan sunnonin da mu muka fahimta sunnonin Annabi ne ingantattu, su suka yi watsi da su, mu ne akan daidai, su ne akan kuskure, ko kuwa su waye akan daidai? Ya kamata mu fara tattaunawa tukuna kafin mu zo mu haɗe. Amma wani sai ce wai a zo a haɗe, wai mai riƙe hannun shi riƙe, mai saki saki. A wannan kaga yaudara kai, wannan yaudara kenan. To ba za a ƙara irin wannan haɗewar ba, kuma ba ma buƙatar ta. Lakum dinukum waliya din. Mu je karatu. Wanda duk zai mutu ya daɗe bai mutu ba. Ina ne? Ban ji ba. Rubuce-rubucen ga malam. Wa min mu'allifatihi, yana daga cikin rubuce-rubucen malam rahimahullahu, Allah ya masa rahama. Malam shi ya rubuta wannan littafi na Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, wanda shi malam yanzu ya ciro mana fa'idoji guda 70 a cikin wannan littafi. Malam Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta littafi mai taken Aqida Ingantacciya wacce take dace kuma da shari'ar Allah da manzon Allah. Sannan ya rubuta Tarjamatu Ma'anil Qur'an bi Lugatil Hausa, ya rubuta tarjama ta Alqur'ani mai girma da yaren Hausa a duniyar Hausa. Shi ya Malam Abubakar Mahmud Gumi, ka je ka duba ka gani a duniya, ka je Islamic Ka karanci Islamic studies a Najeriya, ka je ka karanci Hausa, za a gaya maka Malam Abubakar Mahmud Gumi shine ya fara fassara Alƙur'ani daga yaren Larabci zuwa yaren Hausa a duniyar Hausawa, da Hausawan Najeriya da na Nijar da na Ghana da na Kamaru da duk na Afirka da duk inda Hausa ta kai. To Malam Abubakar Mahmud Gumi shi ya fara tarjama Ƙur'ani daga Larabci zuwa Hausa. Allahu akbar! Allah ya gafarta masa, alkhairin Allah ya kai masa. Sannan shi ya rubuta Raddul Azhan wa tafsir Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Raddul Azhan, dawo da hankula, ila Ma'anil Qur'ani, zuwa ga hankula. Shi ya rubuta wannan tafsirin Alqur'ani. Ba ku da shi anan, na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wanda tafsirin Alqur'ani ne wanda Malam Abubakar Mahmud Gumi ya fara tun daga Suratul Fatiha har zuwa Suratul Nas. Shi yasa naga wani yana tuka, yana ta zagi, wai Malam Abubakar Gumi bai yi ribar rayuwa ba, yayi mutuwar bushi, yayi kaza. Ha ba akar makallahu, Malam Abubakar Gumi gashi ya mutu amma kamar yana raye. Ga jikokin shi nan sun hana ku bacci. Ga dai waɗanda Allah bai sa albarka a rayuwarsu ba nan, sun ƙare rayuwa, sun rududdige, sun tsufa, suna karantar da biɗa da shirka da kafirci, har yau ba su bari ba. Amma Malam Abubakar Gumi ai rayuwa ta albarka, ai rayuwar shi ta yi albarka. Gashi nan lokacin da ya rubuta wannan tarjamar, shi wancan tsohon na Bauchi sai ya fito ya soke-soke, ya ce bai iya Hausa ba, Hausar shi irin ta Zamfarawa, kaza kaza, ya zo ya lalata Alƙur'ani. Shi kuma har yau shi kuma bai iya rubuta ko fassarar Suratul Fatiha ba, ko fassarar Hausa. Yasa Allah ya bar shi ya ja rayuwarsa ta yi tsawo don ya ci gaba da ganin baƙin cikin wannan hassadar. Ka san zai ta shi tun yana raye. Allah ya wa Abubakar Muhammad Gumi albarkar da shi bai mai ba. Sannan kuma yau da baya raye Allah ya bar shi, ka duba inda da'awar Abubakar Gumin da aso a kashe ta, a danne ta, gashi nan kuma ko ina ta faɗaɗa. Saboda Malam Abubakar Mahmud Gumi bai cewa i a zo a bi shi ba, cewa i a zo a bi Alƙur'ani, abu sunnar Manzon Allah. Wannan littafin da ya rubuta, Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, to duk Najeriya kafin Malam Abubakar Mahmud Gumi babu wani a Najeriya da ya taɓa rubuta tafsirin Alƙur'ani sai shi a wannan ɗan ƙarnin, a wannan zamanin. Kafin shi an samu shi Shehu Usman Abdullahi Gwandu ko duk sun rubuta, amma a wannan ƙarnin, a wannan zamanin babu. Bayan shi kuma an samu ga su da Sani Umar Rijiyar Lemo, na'am, Sheikh Jafar wani ɓangare, tunda ba complete bane. To amma shi mai sukar Malam Abubakar Mahmud Gumi, ina nashi? Ina nashi? To ka duba a gani, hatta karatun da ake ta kurin yayi, ya karantar, yayi waye, ka kalla yanzu ka je ka gani da shi da Malam Abubakar Gumi wa aka fi kunna karatunsa har zuwa yau? Wa aka fi sauraron karatunsa? Wanne Allah ya sa albarka a karatun? Malam Abubakar Mahmud. Wato yana daga ciki malam, idan kana kallon rayuwar Malam Abubakar Mahmud ko kana bibiyar kasusuwansa, wato za ka fahimci wato ainihin takawarsa da ikhlasinsa da tsoron Allah malam, wanda inda malamin nan ya shawara da ni sai na ya kamata ya sa wani abu na zuhudin Malam Abubakar Mahmud Gumi da tsoron Allah sa a cikin wannan gurin, a wannan gabar da yace tarjamatul Allamatul Qadi Abubakar Mahmud Gumi. Saboda rayuwar Malam Abubakar Mahmud Gumi karan kanta akwai darasi a cikinta. Kaga wannan duk handama da babakenan da malamai suke na dukiya da shiga motoci da gina gidaje, shi ba Malam Abubakar Mahmud Gumi ko da ya kwanta ya mutu, gidan da gwamnati ta bashi ya zauna ne a matsayinsa na malami ma'aikacin gwamnati, shi ya mutu a ci, bai da nashi. Ka kalli kasusuwan malam wanda suke na bidiyo a yau, har malam ya bar duniya bai da riga mai kyanta, wannan mai kyanta babu.
Sannan malam har ya mutu ya bar duniya, mota guda ɗaya mutu ya bari, wanda sai an tura ta take tashi. Kuma yana nan zaune za a kawo mai motoci kiyakiya na mota, a kawo mai ɗaya, a kawo mai biyu, nan take ba za a tashi darasi ba. Wanda ma ya kawo motar bai bar gurin ba, zai ɗauka ya bayar da ita. Wallahi malam, kuɗi abinci ne za a kawo malam sai ya rabawa gaba ɗaya, bai rage wanda zai kai gidansa ba. Shi yasa da malaman izala ɗin na yanzu da na ɗariƙar duka, idan kana kallon rayuwar Malam Abubakar Mahmud Gumi, zai ga kamar Malam Abubakar Mahmud Gumi ya yi wata da'awa ne ta daban wanda da ya wuce har yau ba a samu irin shi ba. Har malaman na sunna za ka ga su daban, shi daban. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. A wajen zuhudu, a wajen aƙida na ɗaya ne, amma a wajen zuhudu, gudun duniya da taka tsantsan, ba ɗaya ba ne. Shi za ka ga yau malaman duk gashi nan suna cikin zargi, ana ta taɓa mutuncinsu. Wani abun malaman suke ba da kafa da ƙofa, ko ba gaskiya ba ne? Ai mu gaya kanmu gaskiya, ko ba gaskiya ba ne, Alaji? Malami ne za ka ga wato ainihin duk abin da sanata yake yi ba abin da baya yi. Kaga ai dole a samu matsala. To akwai malamin da wallahi tallahi ya ba fi ƙarfin sanata. Wallahi akwai malamin da rigar da zai sa, wallahi ba sanatan da ya sai ya sa ta. Dan matsalar shi ne sanata zai iya sa ta yau, i wata i kwana 30 bai iya sa ta ba, amma wallahi wannan malami yana iya kwana 30 yana sa irin ta. Wallahi malam, na je na ga wasu yadudduka na 800,000 takwas, yadi hurhudu, yadi kaga yadi 10 nawa? Eh, 1.6. Na samu kusan set 10, aka ce shek wane ne ya kawo ɗinki, kuma kusan kala 30 aka ɗinka mai, yanzu guda 10 ne suka rage. To yanzu sanata in ba ƙirƙe yake da wani ofis ba ko wani kwamiti na kuɗi ko na mai, wala bai isa isa wannan kayan ba, sai dai in ba zai wa yankinsa komai ba. A ni ma ina da kuɗi, gaskiya zan sa. Ka faɗi gaskiya, tsakanin da Allah zan sa man Suleiman. Yanzu haka in ta fashe kaga ba mai hana ni sawa. Gaskiya sawa zan yi, amma duk ba matsala ba ne sawa. Amma abin da muke magana shine, alal akalli ya kamata rayuwar malami da ta ɗan siyasa ta bambanta, rayuwar malami da ta ɗan duniya ta bambanta, ko ba gaskiya ba ne? Yawwa, duk abin da zaka samu na jin daɗi, wannan dama Allah ya ce hiya lil ladina amanu. Nama Allah ma dama wannan jin daɗin da motocin da wadatar da gida mai kyau, asali Allah ya yi ne don masu imani. Amma a nan da su da sauran wanda ba su imani ba ana haɗuwa shi, amma za su ke manta kayansu a ranar kiyama. To amma dai ya kama wato ainihin ya zama an samu bambanci da duniya ce da wanda kuma yana yana ta'ala. Tuwfiya rahimahullahu yawmul juma'ati min rabi'il awwal. Malam Abubakar Mahmud Gumi ya mutu, Allah ya karɓi rayuwarsa a wato ainihin ranar Juma'a min rabi'il awwali, daga watan Rabi'il awwal. Cikin sujada, mutuwa mai kyau ko mara kyau? An gaya wa Malam Awwal Albani Zaria irin wannan, kuma ya mutu bayan ya taso daga darasi, ya yi sallah, ya gama sallolin shi na wannan yinin complete. Akwai mutuwa mai kyau da ta wuce wannan ko babu? Babu. Shi yasa wai wani da aka ce Dr. Idris Abdulaziz ya mutu ranar Juma'a, a daren Juma'a, sai ya ce wai ƙarya ne, wai ran Talata ya mutu, wai daga duniya, wai ran Juma'a ya mutu. Kai hasada, wai ran Talata ya mutu, wai riƙe shi muka yi. Kyau tunda ya ga mu mutanen kyau.
Yana cikin hanyar da ake tantancewa tsakanin nagartattun mutane da gurɓatattun cikinsu shine ranar mutuwa. Wallahi Allah ya yi alkawari, duk mutumin kirki ƙarshe mai kyau yake, duk mutumin banza wallahi a ranar mutuwar shi sai ta bayyana. Wallahi malam Shekul Islam Ibn Taymiyya ba haka ake zagin shi ba, ake sukan shi, yace ku da kar ku damu tsakanin mu ka duba Allah ya kuma ɓoye shi, aka raba shi duk mutumin da to da suke ta sun mutu da lokacin irin sai da ai tunanin ba mutane Najeriya ta mutuwar Malam Jafar ba. Malam su ta kuma yana rigima, sai ga jama'a suka Awwal Albani Zaria sun rayuwa inda a haɗe jama'an ba su yi jama'an da Malam Abubakar Giro ya tara ba. To ashe duk ba mu ga jama'a sai da ta Idris Abdul Aziz ya rasu. Allahu akbar. Dutsen ta kura an bar jana'izar nan ta kai azhar. Kai malam ba sai saboda tun da sanar da ƙarshen mutum wanda Allah mutane wannan da su Allah. To su ma jama'an ƙarya ne, wanda ya ce kalmar shahada ƙarya ce, to su ma taron jama'an haya muka ɗauko. Sun mutu da baƙin cikin suna. To kuma sun ɗauka in sun kashe Malam Jafar sun bar, an bar wannan da'awar, in sun kashe Albani an bari, in wane ya mutu an bari, in Dr. Ize mutu sun cewa ashe kan ba, ashe gangan jikin tana baya. Irin mu ko ba ma jin magana ko jin in mu da shi wani ya kira gane ta kabari bayan ya suna suka yi mai na ce ya malami na ne wanda so kuma da ya mun na taɓa shi rama ba, inda ni ya taɓa, inda ni taɓa ba, bari in taɓa wanda ya fi so. Ni kuma na fahimci wanda ya fi so su ne waɗannan mutum biyun da na taɓa. Don haka idan ba su, kar ka taɓa na wasu. Ai shi sa Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah. Don haka ba ku so a taɓa su, to mu ma kar ku taɓa mana namu. Amma ko duk ɗan da yake da rashin kunyar ya zo ya ce Malam Jafar ɗin banza, Albanin banza, Dr. Idris ya mutuwar jaki, ya mutuwar kaza. To wallahi waɗannan gumakan da ka riƙa kake bauta koma bayan Allah, wanda kake ganin su kamar alloli, ka fi ƙaunar sama da kowa, mun tashi rama zagin ba akan kaza.